Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji magoya bayan tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari sun rabu gida biyu kan goyon bayan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen 2027, inda ana tunanin wasu za su sauya sheka zuwa jam'iyyar haɗaka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wani lamari mai kama da na bazata a fagen siyasar Najeriya, sunan tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ne ya sake dawowa yake amo, musamman bayan alamu sun fara nuna akwai ɓaraka tsakanin makusantansa. Alamun sun fara bayyana ne lokacin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar APC zuwa SDP, inda ya ce amincewar tsohon shugaban ƙasar ya sauya shekar da amincewar tsohon shugaban ƙasar ya sauya shekar ta siyasa. Sai dai daga baya Buhari ya fito da bakin kakakinsa Garba Shehu cewa shi dan APC ne kuma yana alfahari da kasancewarsa dan jam'iyyar, inda ya ce yana godiya ga magoya bayan APC sannan zai yi duk mai yiwuwa domin samun nasararta. Sai dai daga lokacin da aka samu wata doguwar siyasa ta tashi a ƙasar, inda aka fara maganar jigajigan 'yan siyasar ƙasar za su koma SDP domin samun haɗakar da za su kalubalanci APC. Haka ziyarar da Atiku Abubakar ya jagorance su Nasir El-Rufa'i da wasu makusantan Buhari ya sake ruruta magana, duk da cewa Atiku Abubakar ya ce ba siyasa ta kai su ba, ziyara ce ta gaisuwar sallah. Amma shi ma shugaban APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci shugabannin jam'iyyar zuwa gidan Buhari a Kaduna, sannan ya bayyana ziyarar tasu yayyafa wa ziyarar su Atiku ruwan sanyi. A daidai lokacin da ake raɗe-raɗen wasu jigajigan 'yan siyasar ƙasar za su haɗe domin kalubalantar APC ɗin, wasu 'yan tsohuwar jam'iyyar CPC waɗanda ake ganin makusantan Buhari ne suka fito suka barranta kansu daga sabuwar tafiyar siyasar. 'Yan siyasar waɗanda suka fito a ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Nasarawa Tanko Almakura sun jaddada goyon bayan su ne ga jam'iyyar APC da kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu. Daga cikin waɗanda suka halarci taron har da tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da tsohon ministan ilimi Malam Adamu Adamu da Faruk Adamu Aliyu da tsohon ɗan majalisa daga jihar Jigawa da wasu kusoshin tsohuwar jam'iyyar APC. A sanarwar da suka fitar sun yi watsi tare da musanta zargin rashin jin daɗin APC da kuma rahotanni da ke cewa za su fita daga jam'iyyar. Sai dai a cikin sun yi kira ga shugabancin APC da ya yi tafiya da dukkanin ɓangarorin jam'iyyar a kowane mataki. Faruk Adamu Aliyu yana ɗaya daga cikin 'yan tsohuwar CPC, ya bayyana a hiransa da BBC Hausa, ya ce wani ɓangare ne na CPC ne da suke tunanin abubuwa ba su tafiya yadda suke so, suka ari bakinsu suka ci musu albasa cewa ba su tare da Tinubu. Ya ce shi yasa muka ga ya dace mu sanarwa jama'a mu ilahirin muka taho a cikin jam'iyyar CPC waɗanda ta haɗe da zama APC cewa muna nan daram tare da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma za mu yi duk abin da za mu yi domin jam'iyyar mu ta kai ga nasara. Sai dai a lokacin da ake tattauna batun jaddada goyon bayan NCPC ga Bola Ahmed Tinubu, sai tsohon ministan shari'ar Najeriya wadda ɗaya daga cikin jami'an tsohon gwamnatin shugaba Buhari mafi ƙarfin faɗa aji, wato Abubakar Malami San, ya yi watsi da ikirarin. A cikin sanarwar da kakakin tsohon ministan Muhammad Bello Doka ya fitar, ya ce jagorancin tsohuwar CPC ne kawai ke da alhakin fitar da masayar tsohuwar jam'iyyar kan batun fita daga APC, ba sagin Almakura ba. Malami ya zargi Tanko Almakura da Adamu Adamu da Aminu Bello Masari da kuma Faruk Adamu Aliyu da janye jikinsu daga jikin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Dangane da batun komawarsa jam'iyyar SDP kuwa, Malami ya ce aiki masu yada jita-jita ne, amma ya ce yana kan tattauna da magoya bayansa game da batun. Malami fitaccen mutum ne a Najeriya, don haka ba zai fice daga jam'iyyar a sirrance ba. Har yanzu yana APC, amma yana ci gaba da tattauna da magoya bayansa. Idan ya kammala kuma zai bayyana masayarsa, ji kakakin tsohon ministan. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.